Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Da farko dai za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta amince da kasafin naira sama da tiriliyan 2 a matsayin kasafin kuɗin bana ƙarƙashin jagorancin mulkin gwamnatin ceton ƙasa. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani ya dai ƙara bayyanawa akan cewa a wannan sabuwar shekarar da muka shiga, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta dai fara sayarwa ƙasashen ƙetare da ɗanyen man fetur waɗanda aka fara haƙowa a jamhuriyar Nijar, domin 'yan ƙasa su tabbatar da cewa dama can ana musu mulkin kama karya ne, Allah ya zuba musu ɗimbin arziki a ƙasar tasu. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin na jamhuriyar Nijar har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin Nijar sun amince da sefa sama da tiriliyan 2 a matsayin kasafin kuɗin bana na shekara ta 2024 ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta bayyana kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana a matsayin sefa tiriliyan 2 da miliyan 653. Sanarwar da aka fitar bayan taron majalisar ministoci da aka gudanar jiya Alhamis ta yi hasashen cewa ƙasar za ta samu haɓakar tattalin arziki na aƙalla 7.9 a wannan shekara ta 2024, yayin da albashin ma'aikata zai ƙaru daga sefa biliyan 17 da miliyan 970 zuwa biliyan 363 saboda za a ɗibi sabbin ma'aikata bana. To anya wannan abu ne mai yiwuwa, lura da cewa ƙasar tana ƙarƙashin takunkumai saboda juyin mulki? Shin wannan abin da jamhuriyar ɗin take ƙoƙarin yi abu ne mai yiwuwa sakamakon irin takunkuman da aka kakkaɓa mata saboda juyin mulkin da aka yi na hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum? Sai dai wasu daga cikin sabbin matakai da gwamnatin jamhuriyar Nijar ke shirin ɗauka domin samun kuɗaɗen shiga sun haɗa da haraji da kuma ƙara inganta yadda ake samun kuɗaɗe a cikin gida ta jamhuriyar Nijar da kuma yadda ake sarrafa kuɗaɗen a cikin jamhuriyar Nijar. Za a ƙara haraji kuma kazalika za a san hanyoyin da za a bi domin ƙara sarrafa yadda za a dinga samun kuɗi a cikin gida, kama daga haƙan ma'adanai da dai sauransu. Haka zalika sanarwar gwamnatin ta yi nuni da cewa za a ƙara tsaurara matakai domin yaƙi da rashawa, zamba cikin aminci da kuma rage kashe kuɗaɗe don ɗaukar ɗawainiyar manyan jami'an gwamnati. Ya zama dole ne sai an inganta fannin tsaro, an yi yaƙi da rashawa da kuma zamba cikin aminci, domin ba iya 'yan ta'adda ba ne suke cin galaba a ƙasa, akwai masu ƙulla-ƙulla waɗanda su kawai burinsu su ga suna kassara ƙasa ne, ba wai ci gaban ƙasa ba ne a gabansu. Kawai ya za su ci gaba da kwasan kuɗin al'umma da kuɗin talakawa suna zuba a jihunsu. Abdurrahman Tchiani ce cewa za a yi maganin wannan koda kuwa a cikin mukarraban gwamnatin sa ne aka kama mutum da irin wannan almundana, to dole ne fa sai ya girbi abin da ya shuka, dole kuma sai ya girbi fushin gwamnati. Haka zalika Nijar za ta fara sayar da ɗanyen man fetur ga ƙasashen ƙetare a wannan watan Janairu da muke ciki. Jamhuriyar Nijar za ta fara cinikayyar ɗanyen man fetur karon farko a tarihin ƙasar cikin watan Janairu na wannan shekara ta 2024, kamar yadda jagoran gwamnatin sojin ƙasar wato Abdurrahman Tchiani ya shaidawa manema labarai. Da yake tattaunawa da gidan talabijin ɗin ƙasar, Mr. Tchiani ya ce za a fara amfani da babban bututun ɗanyen man fetur da aka gina tsakanin ƙasar ta jamhuriyar Benin wajen fara wannan aikin. Ranar 1 ga watan Nuwamban da ya gabata ne aka yi bikin ƙaddamar da wannan bututu da ya tashi daga yankin Agedam na Nijar zuwa birnin Kwatano. Ya ce nan da watan Janairu Nijar za ta cika manyan rumbunan da take ƙasar ta Benin kafin daga bisani a fara shigar da shi kasuwannin duniya. Ana sa ran ƙasar za ta iya fitar da ganga 90,000 kowace rana, sai dai kuma kaso 25 ne zai samu damar fita ta wannan bututu. Ƙasar na da wata ƙaramar matatar mai da za a iya tace ganga 20,000 kowace rana, kuma ita ce ke samar da man fetur ɗin da ake amfani da shi a cikin gida na jamhuriyar Nijar. Tchiani ce yanzu abin da gwamnatinsa za ta mayar da hankali shine yadda za a haɓaka samar da tataccen mai a cikin gida maimakon jiran na ƙasashen ƙetare ya dinga shigowa cikin ƙasar.
Tchiani dai ya bayyana akan cewa tabbas sai sun san yadda za su yi domin gudanar da aiki tuƙuru, domin hakan shine zai ƙara haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, yadda 'yan ƙasa matuƙar idan suka ci gaba da haƙuri kamar irin haƙurin da suka saba, to fa nan gaba kaɗan 'yan ƙasar Nijar za su dinga alfahari da kuma tutiya da irin ɗimbin tarin arzikin da Allah ya zuba musu a ƙasa, sakamakon irin mulkin mallaka da aka jima ana musu, wanda su karan kansu ba san inda ake tasa ƙeyar tarin ma'adanan da Allah ya zuba musu a ƙasa ba. To fa Abdurrahman Tchiani ya ce bi iznillahi ta'ala in dai za a ci gaba da taya su da addu'a, to fa tabbas suna da burika mai kyau, domin Nijar ƙasar su ce, ba su da inda tafi Nijar a duniya. Idan Nijar ta ci gaba, to fa tabbas da su za a yi alfahari. Haka zalika idan Nijar ta ci baya, suna ɗaya daga cikin waɗanda za a zaga a matsayin su ne dai wanda suka jawo cin baya a matsayin a jamhuriyar Nijar, sakamakon shine dai sabon shugaban ƙasa kuma mai mulki da iko. Sai dai kuma batun buɗe bodar iyakan Nijar da Najeriya, majalisar ta jinkirta muhawara kan buƙatar buɗe iyakan Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da muhawara akan ƙudurin da aka gabatar mata na buƙatar sake buɗe iyakokin ƙasar da jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya, sakamakon kuncin rayuwa da ya jefa mazauna jihohi bakwai da ke makwabtaka da ƙasar a ciki, waɗanda suka saba gudanar da harkokin kasuwanci a tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta jamhuriyar da kuma ƙasar ta Najeriya. Rufe iyakokin ya biyo bayan ƙudurin ƙungiyar ECOWAS sakamakon juyin mulkin da sojoji suka gudanar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, da suka tsare fadar shugaban ƙasa, daga bisani kuma suka kifar da gwamnatin nasa. Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ɗaya daga cikin sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya da ke jihar Kano, ya gabatar da ƙudurin, shine dai ya gabatar da ƙudurin a majalisar dattijai na ƙasa, kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shi kan batun. Sai dai kuma majalisar ta ce cewa an tsayar da batun duba yunƙurin buɗe iyakar, wanda dai har yanzu dai 'yan arewa da dama dai su ne 'yan arewa ƙasar ta Najeriya sun fi ko ina baƙin cikin rufe wannan bodar ƙasar, sakamakon Nijar da Najeriya an riga da an zama 'yan uwan juna kuma kazalika abokanan cinikayya. Shi yasa dai wannan lamarin juyin mulki da kuma ƙulla bodan ya shafi wasu da dama a ƙasar ta Najeriya. Shi yasa da dama dai suke ganin cewa tabbas shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai kyauta ba gurin da ya tsaya ya zage dantse akan dole dole sai an rufe iyakan ƙasar Nijar da kuma Najeriya. Haka zalika bayan nan kuma da kuma datse wutar lantarkin da Najeriya ta yi wa jamhuriyar Nijar. Wasu dai gani suke ba ma Benin ba ne ya kamata a ce ta fara buɗe iyakar ta da Nijar, kamata a ce Najeriya ne, sakamakon alaƙar da kuma dangantakar da ke tsakanin Nijar da Najeriya ya fi dangantakar da ke ƙasar ta Benin da kuma jamhuriyar Nijar, sakamakon Nijar da Najeriya tamkar 'yan uwan juna ne. Akwai 'yan Nijar da dama a ƙasar ta Najeriya, kazalika akwai 'yan Najeriya da dama a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma dai alaƙar Nijar da Najeriya ya fi ƙarfi ne a arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi kuma shugaban ƙasar in aka yi duba ba ma ɗan arewacin ƙasar ta Najeriya ba ne, yana can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya ne. Sai dai su kuma dattawan sanatocin ƙasar ta Najeriya na yankunan arewa, wasu da dama sun fito sun nuna ƙalubalantansu, sai dai kuma wasu shiru kake ji sun yi shiru sun yi kum da bakin su.